Ranar Lahadin da ta gabata nan ne aka gudanar da taron ƙaddamar da buɗe asibitin Almanan da ke Kawo Kaduna. Taron ya samu halartar mutane da dama da suka hada da iyayen al'umma, shugabannin al'umma, maza da mata da dai sauransu. Sashin Gari Ya Waye ya zanta da ɗan malikin Hausa, Alhaji Shehu Aliyu Idris.
To yau kuma ga wani ɗanmu, ɗan uwanmu, wanmu, ƙaninmu, abokinmu a cikin Kawo. Allah ya ba shi dama ya haka. Akwai su da yawa, akwai ma da ya a Sabon Kawo. Nura, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yaukaka arzikinsu, Allah ya ba mu yawan yawan irinsu, Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya. Wannan azumi da yake gabatar na Ramadan, ya Ubangiji Allah, muna tawassuli da ayyukan da muke kyawawa da ayyukan bayin ka salihai suke kyawawa. Allah ka kawo mana shi a cikin sauƙi. Allah ka sa mu azumin nan a cikin sauƙi, a cikin rahama.
Har ila yau hakimin Kawo shi ma ya yi tsokaci kamar haka.
Wanda ɗan uwanmu Allah ya ba shi ikon ginawa. Wannan shine abin da Turawa suke cewa indigenous. Namu ne, ba nashi ba ne. In nashi ne, a ina zai gina? A gidansu. To bai gina a gidansu ba, a ina ya gina? A anguwanmu ya gina. To tunda anguwanmu ya gina, namu ne. Na daɗe ina da tunanin abubuwa da yawa wanda yake sai ka ga anguwan da ta tashi a bayan Kawo suna da abubuwa da yawa na more rayuwa da ci gaba wanda yake mu ba mu da shi. Yanzu ni ina so in je asibiti in ga likita. Daga nan Kawo sai na yi tafiyar tsakanin kilomita 7 zuwa 10 kamun je in ga likita. To amma yanzu me aka yi mu? An sauƙaƙa ne, an kawo shi gida kusa da mu. To saboda haka mu ɗauka cewa wannan asibiti ba na Abdurrahman ba ne, asibitin mu ne. Shi ne inda nake son mu yi magana a kan mu haɗa kanmu wuri ɗaya, mu taimaka domin ganin ci gaban wannan asibiti. Idan ba ma zuwa asibitin, zai ci gaba? Ba zai ci gaba ba. To ire-ire na da wasu waɗanda muke da alaƙa da wasu manyan asibitocin da muke ganin cewa idan ba can ne ka je ba, ba za ka samu lafiya ko ba za ka samu biyan buƙata ba. To mu yi haƙuri mu dawo mu raya namu asibiti, zai taimaka mana ƙwarai da gaske.
Bayan kafa wannan asibiti kuma aka taimaka aka sauƙaƙa ma jama'a yadda mutane suka samu sauƙi na zuwa wannan asibiti. To, abu ne na Allah.
Wa'inda suka ba shi shawaran yin wannan aiki na alkhairi, Allah shi ma, Allah su ma ka taimaka musu. Shugabanninmu gaba ɗaya, Allah muna roƙonka ka ƙara mana lafiya da basira don gudanar da abin da ka ɗaura mana na nauyi a kawunanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka wannan ƙasa namu da wannan gari namu, Allah ka sanya masa albarka. Abin da muke fata na alkhairi, Allah ka tabbatar mana.
Akan taimaka ma jama'a marasa lafiya ya shafi wanda harkan ƙaba ko kaciya kyauta ko maganin hawan jini ko ciwon suga. Sai gashi wannan asibiti mai albarka ta ɗauko irin wannan hanya. Mutane da dama suna fama da irin wannan lura shekara shekaru muna gani. Wani shekara 8, 9, wallahi ɗan 25,000, 30 ba zai iya biyan kuɗin aikin ƙaba ba. Sai gashi alhamdulillah mun samu bayani cewa za a ɗauki mutum 40 a musu wannan aiki fi sabilillahi. Sai mu yi addu'a ga wanda ya asa wannan abu, Allah ya mishi jagoranci, Allah ya ƙara bunƙasawa. Har da mata masu awo, da dama mata muna ta matsala da su wurin rashin zuwa awo, kuma ɗan kuɗi zuwa awon nan 3,000, 5,000 ba su da shi. Gashi an dawar wasu mata za a musu fi sabilillahi har su haihu. Wani abin da alkhairi kawai da ake buƙatar irinsu a kawo.
Bayan tunani mai kyau na assasa wannan asibiti, mun bi matakai da hukumar lafiya ta tsara wurin ɗaukar ma'aikata a wannan asibiti. A tim ɗin da suka ɗauki ma'aikata akwai likitoci, akwai iyaye, akwai waɗanda suka san tarbiyya da ababe daban-daban. To, mun bi wannan matakan ne wurin ɗaukan aiki a wannan asibiti. Shi yasa za a ga duk wani mutumin garin nan da ya cancanta an ba shi aiki, duk wanda bai cancanta ba an ba shi shawarwarin da ya kamata.
Don haka muna kira, ko da za a ji wasu ƙorafi, to mun bi mataki ne da ya dace wanda hukumar lafiya ta tsara, saboda muna son ya zamana asibitocinmu kamar yadda asibitocin gwamnatinmu suke a nan, kamar yadda Kawo Islamic Hospital da duk wani abu a garin nan ya zama ne yana da standard. To hanyoyin da muka bi wurin ɗaukar ma'aikata kenan.
A zantawar mu da shugaban asibitin, Dr. Ishaq Umar, ya bayyana makasudin buɗe asibitin da irin aikin da asibitin zai rinka gudanarwa.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba da dama aka buɗe wannan waje domin taimakon al'umma baki ɗaya. Wannan waje an gina shi ne domin a taimaka ma talakawa su ma su samu biyan buƙata da ɗan kaɗan da abin da yake hannunsu. Za ku ga yadda aka ƙawata shi, an ƙawata shi ne ba wai don masu kuɗi kaɗai ba. In mai kuɗi ya zo yana da wajen zaman shi, in talakan ma ya zo yana da wajen zaman shi, kuma za su samu treatment, equal treatment cikin yardan Allah. A yanayin yadda muke so mu tafiyar da wajen, muna son ne za ku ga mun yi kusa da asibitin gwamnati, ba wai don mu kishiyanci asibitin gwamnati ba, a'a, don mu taimaka ma asibitin gwamnati su ma talakawa su samu sauƙi kuma su samu biyan buƙata, su zauna a waje mai kyau da natsuwa, kuma su samu treatment ɗin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana jagoranci, ya sa kuma a mizani na hasanat mu baki ɗaya. Sannan kuma muna roƙo su sauran jama'a da aka yi abu domin su, duk abin da muka so mu yi ba za mu iya yin shi ba dole sai tare da haɗin kansu. So abin da muke so shine idan mutum ya zo ya kwantar da hankalin shi, ya natsu, za a ba shi abin da ya dace da shi a lokacin da ya dace da shi ba tare da ya tada husuma ba. Muna kira ga su sauran al'umma na Kawo da kewaye da cewa wannan asibiti nasu ne, kada su ji wai cewa wai an yi asibitin. A'a, in ku duba kuka gani za ku ga an yi shi ne a cikin talakawa, inda za ka gane cewa target ɗin ba wani ba ne, talakawan ne su ne target. Abin da ake so shine su samu biyan, su samu ainihin kulawa na lafiya a daidai kusa da ƙofansu ba tare da sun wahala ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Saminu Jibrin, Gari Ya Waye.